Wato yayi babban kamu ne, wato za mu kasance wato tare da wato Dr. Bashir Abdulaziz, wato daga jihar Kano, yadda shirin namu a yau wato zai kasance ne a ta manhajar Skype, wanda a daidai wannan lokaci wato muna tare da shi daktan a daidai wannan lokaci. Dakta, barka da wannan lokaci.
Barka, barka da rana.
To, da fatan an yi ni lafiya.
Wallahi alhamdulillah, masha Allah.
To, masha Allah. A duba da cewar yau kai ne bakon namu a cikin wannan shiri, a yayin da zamu zanta da kai ta manhajar Skype, wato daga nan jihar Kano. A duba da cewar ana ta ƙara samun kiraye-kiraye na ƙungiyoyi da sauran al'umma na abin da ya shafi halin da ƙasa take ciki na matsin tattalin arziki da kuma yunwa da ke ƙara wato addaban al'ummar ƙasa da nan lokaci, na abin da ya shafi wato ƙungiyoyi suna sa rai ko kuma suna shirye-shiryen fitowa zanga-zanga domin nuna fushinsu na halin ko in kula da wannan gwamnati a daidai wannan lokaci take yi na nemo mafita akan halin da ƙasa ke ciki. Shin a ɓangaren ka, yaya kake kallon wannan yunkuri na matasa akan wannan yunkuri da suke na fitowa zanga-zanga a daidai wannan lokaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusuf, haka sunanka ko?
Eh, sunana Yusuf Likoro.
Masha Allah. Babu shakka wannan tsanani ko wannan takura da hali da jama'a suke ciki a yau a Najeriya, takura ce da ta shafi kowa da kowa. Birni da ƙauye, kowa ta shafe shi, kuma lalle ne mutane su koka da irin halin da ake ciki na tsadar rayuwa. Kawai dai ta wannan tsadar rayuwa da muke ciki, muna so in mun ciza mu hura. Dole wanda aka daka ba za a hana shi kuka ba. Dole waɗanda suke kaman ainihin wato suna ganin in suka wa gwamnati kuka, watakila gwamnati ko za ta ƙara yin wani sassaucin da za a ƙara yi akan wanda ake yi a yanzu. A nan ba ma ganin laifin wanda suke neman wa jama'a sauƙi idan wanda suka shirya abin a ƙarƙashin ƙasa sauƙin suke neman wa jama'a. Domin abin da sa so da yawa mu nan Najeriya za ka ji an fake da talaka, kuma shi wanda ya fake da talaka yana da duk abin da zai wa talaka, amma ba zai ba. Amma in wata ƙura za ta tashi, sai a fake a garkuwa da talaka. Gaskiya ne, talakawa muna cikin wahala, muna cikin yanayi da gaskiya ba mu taɓa tsintar kanmu a cikin wannan yanayi ba. Amma a nan yau hira ta ta yau, haƙuri zan ba ɓangare biyu su saurari junansu. Ɓangaren gwamnatin tarayya da ɓangaren masu zanga-zanga. Su duka su biyun, mu a matsayinmu na ƙungiyarmu ta Patriotic Elders, mu ƙasa muke ji fiye da kowa. Don haka ba ma son duk wani abin da za a yi da zai dagula ƙasar nan tamu. Ina roƙon gwamnatin tarayya ta nemi mutanen da suke ƙoƙarin su shirya wannan zanga-zanga, ta zauna da su. Abubuwan da suke kuka a kansa, gwamnati ta musu alkawarin za ta gyara kaza, za ta gyara kaza, gwargwadon abin da zai gyaru. Su kuma idan suna da bukatu 10 misali, gwamnati ko bukatu huɗu ko biyar ko shida ta ɗauka, yanayin halin ciki ne yanzu ba wai Najeriya kawai ba, a duk duniya. Mu yanzu nan Najeriya halin da muke ciki, abin da yasa kake jin me ma ake ciki, wato ƙasa ce mai 'yancin faɗar
albarkacin bakinta.
Albarkacin baki. Yawwa, mun ƙasa ce ta free country. Ma'ana abin da nake nufi free country, ƙasa ce wacce take za ka yi maganganun da kake so ka yi don ganin an dan ko don ganin an nema 'yanci ko an danna 'yancin wa'yansu mutane. To waɗansu har sukan yi maganganun ma Ba sa bisa ƙa'ida, ba sa kan ƙa'ida. To amma da yake muna da jaridu, muna da rediyo, muna da talabishin, kuma kowa yana da 'yancin faɗar albarkacin bakinsa, ba a wata magana, kowa yake faɗar albarkacin bakinsa.
To dakta.
Amma wallahi, a wallahi tsarin wannan rantsuwar, wallahi tallahi, ƙasashen da suke kewaye da mu na Faransa guda huɗu, guda uku ne ko? Wato Benin, Cameroon, Niger. Wallahi halin da suke ciki ya ninka namu, na tabbata ya ninka namu. Amma su saboda ba a ba su faɗi albarkacin bakinsu ba, mutum duk wanda ya wata magana wacce take saɓanin wacce gwamnati ba ta son a ji, to ranar nan ya san inda zai kwana, ba dai a gidansa zai kwana ba. Inda zai kwana bayan wurin bai da kyau, kwana kuma za ana dukansa.
To dakta, duba da cewar ana ta samun kiraye-kiraye daga ɓangaren malamai da shugabannin al'umma, har ma yau kai ma gashi ka shigo ciki akan cewar duka bangarori biyun ya kamata a ce a zauna domin a tattauna, wato kada a bari a je ga wannan ranan. Shin baka ganin cewar a dokan ƙasa ne ba wato 'yan ƙasa daman cewar in har gwamnati ta gaza kan wani abu za su yi fita bakin titi domin su nuna fushinsu, wanda ana ganin kamar ita gwamnatin Najeriya ba wani yare take gane illa sai an fita an yi zanga-zanga?
Dan ya sharhi mai ɗan tsaho, kar ka yanke ni. Wato gaskiya ne, zanga-zanga gaskiya ce in dai za a yi ta lumana. Amma ana cewa da na gaba akan ganin zurfin ruwa. Lokacin da aka ce za a kawo ƙarshen EndSARS, yan police ɗin nan da aka ce suna da matsala a rushe su. In ka kula, mu ba matsalar mu bace nan arewa. In ka kula, can inda suke miyagun laifuffuka su suka sai suka matsa sai an rushe EndSARS. Lokacin da suka matsa sai ya zama kuma miyagu suka zo suka laɓe da lokacin da 'yan ƙwadago suke neman wani haƙƙinsu a biya su a daidai lokacin. In baka manta ba, duk da 'yan ƙwadago sun maza sun gane a wannan lokacin, kwana 2 kafin a yi zanga-zangar. Suka daina da gwamnatin tarayya kuma suka zame suka ce mu ba ma ciki. Sun zo su fake da 'yan ƙwadago su yi ɓarnar da ba taɓa yin ta ba a Najeriya. 'Yan ƙwadago suka zare suka fita daga ciki. To wannan zanga-zanga da kake jinta da gani ta jefa ƙasashe fiye da 10 yanzu har ma sun fita daga layin sunansu na ƙasashe, amma mai da su kamar a bola suke a tarayyar ƙasashe na duniya. Saboda haka ina kira masu neman 'yancin nan, ina kira da gwamnatin tarayya a su zauna su tattauna a ga meye mafita kuma menene sauƙi. Amma wallahi tallahi akwai maƙiya Najeriya kuma 'yan Najeriya ne, a Najeriya suka girma.
To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa dan hutun takaitaccen lokaci. Mun dan samu matsalar na'ura ne, amma yanzu za mu dora. Dakta, kana tare da mu?
Yana tare da ku, in ci gaba?
Eh, ci gaba.
Yawwa, akwai 'yan ƙasa 'yan Najeriya waɗanda su in dai ba su ci zaɓe ba, to su ba su damu ba ƙasar ta wargaje ta rushe. Wanda in sun yi haƙuri, in ba su ne a wannan lokacin ba, watakila lokaci na gaba su ne da shi, su ne da lokacin. Akwai kuma waɗanda suke su Turawa, waɗannan ajanda su ce tsohuwa ajanda, ba su taɓa tsammanin Najeriya za ta kawo yanzu a matsayinta na Najeriya ba. Su tsammanin su tuni Najeriya ta rushe, ta shiga cikin wancan ƙasashe guda 10. Su tsammanin su, amma ga Najeriya har yau daram. Suna waje suna ganin dan me za a dinga kiran Najeriya giwa Afirka, su wargaje ta su rushe ta. Suna nan a bayan fage suna ƙoƙarin duk da za su yi a wayannan masu maganganun da yawa akwai su a ciki, amma ba za a gane ba. Nan ina so in dawo in ba matasan mu haƙuri akan wannan zanga-zanga da za a yi. Ko da hali ya kama sai an yi zanga-zanga, to fa sai an shirye ta, domin an ga lokacin Da za aka rushe SARS, an fara zanga-zanga kamar ta ruwan sanyi. Kuna gani in ba dan Najeriya giwa ba ce, a ranar Allah ne san abin da za a yi. Saboda haka a ranar nan an kashe mutane, an ƙona dukiya, an kashe jama'a, an kashe talaka, an kashe wanda bai ji ba bai gani ba, an kashe jami'an tsaro iri daban-daban, an ƙona wurare, an ƙona wurare. A taƙaice babu irin bala'in da ba a wannan rana. In ba dan jami'an tsaro sun yi da gaske ba, wannan rigima da waɗanda suka kunna ta, ko dai masu son sai a yanka musu wata ƙasa ne a gefe, ko kuma masu son a ainihin ta fashe kowa ya rasa. To Najeriya insha Allahu rabbi ba za ta fashe ba. Da ku mutanen gwamnati, da ku masu ƙoƙarin shirya zanga-zanga, ku tuna ƙasar nan ta ce, ba mu da wata ƙasa in ba wannan ba. Ka gani, Yugoslavia zanga-zanga ce ta rusa ta, Iraq zanga-zanga ce ta rusa ta, Yaman ga ta nan tana cikin halin rushewa. A taƙaice Libya zanga-zanga ce ta rusa ta, Syria zanga-zanga ce ta rusa. A taƙaice ƙasashen da ban ba, wato wajen guda huɗu har yanzu ban faɗe su ba. Zanga-zanga ce aka ce za a yi ta ruwan sanyi, daga ta ruwan sanyin ta rusa wayannan ƙasashe gab gabaki ɗaya. To su masu rusa wannan ƙasashe suna nan ba su da target sai Najeriya. Don Allah, don Annabi, gwamnati ku saurari masu cewa za su yi zanga-zangar nan, ku zauna da su a rage wannan zafi da raɗaɗi. Ku kuma matasa kar ku manta abin da aka ce ba a yi shi da maslaha ba, to ƙarshe ko da an yi ba zai nasara ba. Kuma ba haka ku matasa ne muku gargaɗi, ai gobe ta ku ce, ai gobe ta ku ce. Saboda haka in kun rusa ƙasar nan, matasa ku ne dai da gobe, Allah ne da gobe, ku ne da gobe. Saboda haka muna kiran ku da in an nemi a tattauna a daidaita, ina fatan a za ku ba da haɗin kai, su ma gwamnati muna fatan za su ba da haɗin kai, domin an ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ce. Kuma lalle ne a idan zanga-zanga ce ta lumana, ai duk ɗan Najeriya yana neman ta lumana mai ta neman yanci. Amma zanga-zanga ce ta fitina, su kuma su ma jami'an tsaro su fito su nuna Najeriya fa suke karewa tun da suka shiga aiki, mutum tun yana kurtu har ya zo ya zama ya kai matsayin da ya kai don kare Najeriya. Saboda haka duk wanda ya zo don ya rusa Najeriya, jami'an tsaro in kun nemi ya bari cikin ruwan sanyi bai bari ba, kuma kun fahimci za a koma a maida zanga-zanga irin wacce aka yi a Lekki. Saboda haka ku ɗauki mataki, amma ba na harbi ba, amma ku ɗauki mataki da tsauran mataki, domin wanda suke shirya wayannan zanga-zanga za ka ga asalinta ba su fi mutum 20 ba, a ɓoye su suke shirya ta, su suka san abin da za a faɗa a watsa cikin jama'a. In aka watsa cikin jama'a, a ja hankalin jama'a, jama'a wanda bai san me ake ciki ba, to ya zama na cewar sun sanar da shi. To mu hankali, kar mu yanka wuyanmu da kanmu, kar kuma yanka cikinmu da kanmu. A nan duk guda biyun ina kiransu a ajiye, wato a zauna a teburin tattauna. Na maimaita, ka ina maimaita saboda mu Patriotic Elders gaskiya in zanga-zanga ta tashi hankali ce ba ma goyon bayanta, amma in ta kwanci hankali ce, sun nemi izini wajen jami'an tsaro, za a yi shi cikin kwanciyar hankali, ai wannan shi kenan. In kuma gwamnati ta nemi su zauna da manya-manya su je me da me ne abin da suke so a abu, gwamnati abin nan shi kenan, zancen ya wuce. Na ji daɗi ƙwarai ga ƙungiyar ƙwadago yadda zaman cewar a wannan talabijin ɗin naku ne har na cewa Abdul ka rubuta, idan mutanen nan ba su karɓi ƙaramin kuɗi ba, in suka ce sai an ba su yadda ransu yake so, to ba kowa ka ɗorawa nauyi ba, talaka ka ɗorawa. Duk wani mai yin aikin ƙwadago a nan Najeriya ba su fi 5% ba, ba su fi 5% ba. Idan suka nemi sai an ɗora musu 100,000 ko ɗari da wani abu, to tashin farashin mu 'yan kasuwa, ka san ni shugaba biyu ne, shugaban Patriotic Elders kuma shugaban 'yan kasuwan Najeriya. Saboda haka mu 'yan kasuwa mu ma muna da namu laifin, mu ma muna da tamu kitar. Ana cewa an ƙara wa 'yan ƙodago kuɗi ya je hai, to su sani fa abin da aka ƙara haka kuma tashin farashin kayayyaki zai ƙara zafi kan zafi.
wanda zai zama ba ma fata haka. Saboda haka Abdul, ka rubuta, sai Allah ya taimaka a wannan satin da ya wuce gwamnatin tarayya ta zauna da jami'an kwadago, sun nuna musu hadirin rigima da yake ƙoƙarin tasowa. Mu mun ba ku shawara a matsayin ku na masu kishin ƙasa, a matsayin ku na masu neman 'yancin jama'a da ake biya ba a biyan su daidai, ku janye, za a hadirin rigima zai taso. Saboda haka ku yi haƙuri ku karɓi wannan da muka ce. In kuka sa abin ya yi gaba, insha Allah rabi farashi ne zai ƙara ninkawa akan mutane. Kuma na ji shi ma kansa shugaban kwadagon ya ce da 250,000 suke so, amma saboda kan farashi tashi ya shafi wanda babu ruwansa, to har ɗan kwadagon masu ya shafa. In can da an maza an kai ɗari da wani abu, to ɗan kwadagon kuɗin da za a biya shi ko kwana sati 2 ba zai ƙare wajen ce. Saboda haka na yaba 'yan kwadago da suka yi kishin ƙasa da dai mutanensu suka neman musu haƙi wanda ake biya 20,000 da 19,000, aka ce a biya 30, waɗansu ma sun ƙi biyan 30 ɗin, aka zo aka mai da shi 70. Ba shakka kowane farashin abu ya ninka sau biyu ko ya ninka sau uku. To amma da babu gwara ba daɗi, da kai rigimar da za ka sa ƙasarka a cikin wani yanayi na economy da ake ganin ƙaƙa za a yi, shugaban ƙasa ya alkawarin zai dawo da economy daidai. To economy ɗin nan da bai dawo daidai ba, mu da kanmu mu ma muna ta addu'a da fata cewar economy ɗinmu ya daidaita. Kuma da ake cewa a jira a saurari shugabanni suna da kyakkyawan shiri a kan Najeriya, to shikenan, har yanzu dai muna jiran su kuma muna bin su da addu'a. Amma tsananin tattalin arzikin ƙasa ya faro. Yusuf, kana son ka san daga ina ya faro?
Eh, to shine duk da ka ɗauki dogon lokaci kana bayani, dama muna so mu ji shin wannan tangal-tangal da tattalin arzikin ƙasa ya shiga, kai ma kana da ra'ayin cewa da ya samo asali daga cire tallafin da shi Tinubu ya yi ne?
A ba daga nan ya taso ba.
To, daga ina ya taso?
Daga corona ya taso.
Na'am.
Daga corona ƙasashen duniya da yawa fiye da rabi tattalin arzikin ƙasarsa sai da ya kai bai ma kai 50% ba. Ko irin su America nan sai tattalin arzikin ƙasarsa ya kusa karyewa da sauran ƙasashen Europe. Tattalin arziki haka balle na Afirka. To bayan wannan an gama corona, sai kuma faɗan nan na Ukraine ya taso. Ba taɓa sanin Ukraine tana da muhimmanci ba a duniya, amma dai an san Rasha ita muhimmiya ce, amma ana ganin Ukraine ai bai fi wani state a Rasha ba, amma ana ganin ba ta isa ta ko ta hana ba. Wayancan mutane masu haɗa rigima wanda kwanan nan ɗaya daga cikinsu Allah ya sa masa ciwon mantuwa, yana son duniya, dole ya haƙura da duniyar ya bar wa wani, ya bar wa wasu. So ƙasashen duniya ainihin da suke tsammanin bari ta ɗaure wa wata ƙasa gindi Ukraine, duk yadda za a yi sai sun rushe Rasha, tsohuwar jayayya tsakanin Rasha da Amerika, suke so sai sun yi amfani da Ukraine. To amfani da Ukraine din sai ya ƙara wa tattalin arzikin duniya tsanani da matsatsi, wanda ya zama halin da ake ciki tun mayaƙan da kansu suna ganin kamar haɗan nan da riba. Amma su shugaban ƙasar na Ukraine yanzu sau uku ina jin sa a cikin sati biyun nan ina kira ya kamata a zo a zauna a sai za a bullo a daidaita sha'anin nan, a daidaita maganan nan. Saboda haka wannan tattalin arzikin ƙasa kowace ƙasa ya shafe ta. Kamar yadda na faɗa a baya, mu muna da 'yancin faɗa a ji, za ka iya cewa eh, za ka ce a'a. Ka je wannan ƙasa maƙociyarmu, wallahi Alhaji, in mutum ko eh kace ko a'a kace, kaga abin da Allah in ka kula, inda ce kana sauraron kafafen yaɗa labarai na duniya wayannan na international, za ka ji 'yan jaridunsu da suke a can ƙasar, da 'yan jaridunsu da suke a nan Najeriya, da 'yan jaridunsu da suke a ƙasashen waje, gidan rediyon nan guda huɗu ko guda biyar, America, Jamus, BBC, Faransa, da wayannan ragowar ma rabu da su. Za ka ga mutanen maganar da za su yi, maganar kwantar da hankalin ƙasarsu za su yi, maganar kwantar da hankalin jama'a ƙasarsu za su yi. Saboda su can wallahi mutum ba a Turai ba a Amerika yake ba, ko ina yake, In ya soki ƙasarsa, ya ga me za a yi masa. To a taƙaice waɗannan suke kaji in labari ne ya shafi Najeriya na rashin daɗi ko na zuzutawa ko na yayatawa, sai ka ji waɗannan 'yan jaridu da suke na wayansu ƙasashen ne. Ka san akwai 'yan jaridun, akwai na Ghana, akwai na Cameroon, akwai na Niger. Dan kawo akwai wayannan ƙasashen guda uku. Wallahi duk wanda zai magana kan ƙasarsa taka zanzan yake, saboda ya san in ma baya nan sai a kama gidansa a kame shi, a ji me yasa ɗansu ya je wani waje ya faɗi wani abu. Saboda haka muna kira a Najeriya samu ce, kuma zan ƙara kawo wani bayanin da zai kawo wa mutane watakila sauƙi guda biyu. Akwai na matakin Dangote, akwai kuma na aikin gona. Ban san ko Kaftan TV tana da ra'ayin mu tattauna wayannan ma.
Eh, dakta, mu je.
Na'am.
Dakta, muna jin ka, ci gaba.
Eh, wanne ake so? Ana son mu fita daga wannan mu koma wani daga cikin wayannan biyu?
Eh, mu je.
Yawa. A nan bari mu fara da matatan mai ta Dangote.
Na'am.
Ba dan ni Bahaushe ba ne, kuma ba dan ni ɗan Kano ba ne, ba dan kuma ni amsa sunana nake yi Muhammad ba, ba dan wannan ba, kawai dan kishin ƙasa.
Na'am, a matsayin ka ɗan Najeriya.
Duk mutumin. Eh, na'am.
Na ce a matsayin ka ɗan Najeriya.
Yawwa, a matsayina kawai na ɗan Najeriya kuma mai kishin Najeriya. Ko daga ina mutum yake a duniya, ya zaɓi Najeriya ya zo ya sa jari ya yi aiki kamar matatan nan ta Dangote. Lalle ya cancanci a yaba masa, ya cancanci a yaba masa. Saboda haka ina kira da gwamnatin tarayya, wanda naji sun zauna ma an daidaita matsalar da ta taso da tarnaƙi da dabaibayi da aka sawa wannan masana'anta. Tilas gwamnati sai ta yi intervene domin amfanin wannan masana'anta, wato za ta ɗauke zafi mai yawa daga kan mai na kwalta, daga kan takin zamani, daga kan ainihin diesel, da kan fetur, da kan man jirgin sama, da shauran mayamaye wanda ba mu faɗe su, su giris su waye ba, da baƙin mai duk ba mu faɗe su ba. To za a samu sassauci, za a samu sauƙi. Wa'yanda suke yan da shi yake cewa akwai 'yan mafiya, ba wasu ba ne 'yan mafiya, turawan nan dai da kake ji da gani suna ciki, da yan da kake ji abokan sa ma a je a siyo mai daga waje. Da aka siyo mai daga waje, shikenan sai a kawo shi gaɓa tekun Najeriya, ɗauko tan 60,000 ko tan dubu nawa, kawai rijistarsa za a yi. Wayannan dillalan man sai su koma da jirgin a tafi a je a sai da shi a wata ƙasa, kuma su zo a biya su kuɗin man. Kuma haka ake tun da aka fara wannan tsari lokacin Obasanjo, haka ake wannan dabda. To sun riga sun ƙarfi da su da mutanen waje sun zama mafiya. Lalle ne Aliko Dangote sai ya yi da gaske, kuma gwamnatin tarayya sai ta yi da gaske, kuma babban wanda zai taimaka Allah sai ya shiga cikin wannan sha'ani. Ku kuma 'yan Najeriya da kuke aiki a NNPC ko kuma wani wuri hawan sha'anin mai, muna kira gare ku, wannan masana'anta masana'anta ce wacce aka yi ta don ya zama a takaici na bin layi ya zama ya kau, domin za ta iya tace man da ya fi ƙarfin Najeriya, sai ma dai a fitar da shi waje. Muna kira duk inda mutum yake, ɗan ƙungiyar ɗauko man ne, ɗan ƙungiyar siyan man ne, a'a cikin NNPC ɗin yake, duk ɗan Najeriya na gari ya yi ƙoƙarin ya ba da gudunmawarsa da goyon bayansa a goyawa wannan mutum baya, kar maƙiya Najeriya su yi nasara. Maƙiya Najeriya nan, dala da ake ta jin wahalarta da ɓarnarta, mai da ake ɗaukan kuɗin dala a tafi waje, dala a je a siyo mai, kuma an siyo man, in jirgin ruwan ya zo a yi kwana da shi da man da komai, an karɓi dalolin an abu. Saboda haka muna roƙonku, duk wanda ya ji wannan zance, muna roƙonku cewar a wato a datsewa
To jama'a masu kallon mu, duba da ɗan tutsu na tangarɗar na'ura, yanzu za mu ɗan ji hutun takaitaccen lokaci. To dakta, muna jin ka.
Yawa, a daɗe wannan ha'inci, sabotage da maganar mafiya, kar mafiyar waje ta zo ta aiki a Najeriya, 'yan Najeriya kuma kuna cikin Najeriya. Muna ba ka shawara, muna kira gare ka cewar Najeriya ƙasar ce. Najeriya, in aka ce kuna gadon Najeriya, ko kun gaje ma Najeriya, tunda ainihin kakan mahaifiyarka ko kuma kakan kakan kakanka, hawa uku kenan, to sun zama sunansu ne kasuwanci a Najeriya. Kai kuma ka zo kawo kan wannan matsayi, to duk ɗan Najeriya na gari ina kishinka, ina ƙaunar, ina maka addu'a da fata na alheri. Kai ma kaka bari wayannan mafiya su yi galaba da kai. Ka yi ɗan kasuwa ne, na san ka tun 1977, ba za ka gane ni ba, amma ka san ni yanzu da muka dawo Kano. Amma tun 1977 na san ka a Lagos, kuna yawo da wata mota Fiat taku sabuwa, a wannan Fiat ce dai, na manta sunan abin nan ɗinta. Ko ashe wannan abin nan ne, na manta dai sunan Fiat ɗin. A taƙaice, na san ka kana cikin harkar kasuwa tun kana matashi ƙarami. Don sanda na ganka na san na girme ma, to amma sanda na ganka na san na girme ma tabbata. To amma a lokacin ma a wurin ku muke sayan takarda ATC, muna zuwa muna ɗaukar siminti kafin ma buɗe Tin Can Island a Kirikiri Jetty, a Apapa kenan. Daga baya kuma ka zo aka buɗe Tin Can Island, duk dai muna tare da ku. Saboda haka ka yi amfani da wannan gadon da ka yi kasuwanci wajen mahaifiyarka da wajen mahaifinka. Kar ka yarda waɗansu ƙananan ƙwari, ga kuɗi Allah ya hore maka, ka bari wannan ƙananan ƙwari su nasara da kai. Ni ne kai, wato kan zan saki. Duk sanda suka kawo mai, misali in suka ce tasu lita 600, to ni ko zan ce lita wa ban 570. In suka sayar da 500, kai ka sayar da taka 550. Da wannan za ka kore su. In dan rarrashi ne, in dan wani abu ne, ba za su ji ba. Amma duk inda ka ware a biliyoyin nan naka na daloli, to duk inda ka ware dala miliyan 100, dala miliyan 200 ma kawai, ko dala miliyan 500, tunda babbar harka ce, wallahi za ka iya korar waɗannan mutane. Sai an ce mutum ya kawo mai, ya zama cewar ba zai kawo ba, in ya kawo Najeriya nasa man yayi tsada. Kwanan nan wata ƙasa ta rage kuɗin farashin mai ko mu. To wannan ƙasa da ta rage farashin mai, har yanzu man mu ya fi araha in ka kwatanta da nasu man, har yanzu man mu ya fi nasu araha. Kuma ka je Saudiya yanzu, wallahi man mu ya fi na Saudiya araha, wallahi ya fi na Saudiya araha. Kaga Saudiya ce uban mai. Saboda haka kai Alhaji Aliko Dangote, muna roƙonka, Najeriya taka ce, Najeriya taka ce, ka ci amfanin Najeriya, sunanka ya zama kamar shugaban ƙasa a Najeriya, a duniya gabaki ɗaya. Saboda haka muna roƙonka ka yi dabarar duk da za ka yi. Idan wayannan mutane daidaita da aka ce za su yi, an daidaita, sun zo daga baya suna wani sabotage na bayan fage. Don Allah da Annabi ka tsare mana darajar dala, a daina fitar da ita wajen siyo mai. Kai ka ɗebi taka dala ka sa ta a kasuwancinka, inda duk aka kawo mai in suna so su. To ai ka gani, a shugaban kantin kwari ne da Chinese suke ƙoƙarin su kori 'yan kasuwar kantin kwari. Sai ka sa atamfa, kai sai ka sa atamfa 2,000, sai Chinese su sa tasu 1,600 ko da 800 ko da ɗari da rage dai. Shi kuma mai siye tasu sai siya, tunda ta taka da tasu iri ɗaya ne, ko bambancin ₦100 ne, sai zama da kaɗan da irin wannan da irin wannan. Chinese suka ƙwace kasuwanci a Kano. To su ma wayancan Turawa da kannukansu da azzaluman manya-manyan mutane da suke a ɓoye suke tsotsar tattalin arzikin Najeriya. Da Allah mai girma Aliko Dangote, ka yi maganin su, tunda kana da kuɗin da za ka iya Tunkara su, ba wai ka ba su ba, a'a, in sun sauke farashi kai ma ka sauke, in sun sauke farashi kai ma ka sauke, har a ga wa zai kasa a tsakanin su. Ɗaya kenan. Na biyu, kai kuma kai Maliku, kai ma muna roƙonka yadda muka roƙi shugaban Najeriya, kai ma muna roƙonka cewar wanda suke kasuwancin mai da kai, ka ɗaga musu, ka ɗaga, in ka ɗaga musu, ka ƙara ɗaga musu, su zama cewar babu man da suke cin amfaninsa a yau in ba man Aliko Dangote ba, in ba man da yake fitowa tsatso na Najeriya ba. Saboda haka muna roƙonka, wannan masana'anta taka ba mai girmanta a duniya, masha Allah tabarakallah, wannan masana'anta taka ba ita ce ta biyu a ɓangaren a fidda mai da shauransu. To muna, masha Allah tabarakallah, to muna roƙonka kar ka bari, ko mu kace 'yan kasuwa ba za ka iya ba kai, ko mu kace 'yan kasuwa mai miliyan 2 naira, mai miliyan 3, a kawo wancan farashi a bar da shi na mutanen waje da ake kawo mai, wallahi za mu ba da gudunmawarmu, wallahi za mu ba. Amma kai ma 'yan kasuwanmu na mai sai ka duba su, kar ya zama da cewar kullum su ce ai mun samun alheri da na waje, ai mun samun alheri da na waje. Sai ka duba wace ƙofa, wace hanya suke fi samun alherin da na waje, ka tattoshe, ka gina ƙasarka, ka gina mutanenka. Kira na kenan da Aliko Dangote. Ban san kuma ko kana neman ƙara wani bayanin ba.
Eh to dakta, duk da ka wato dogon sharhi akan abin da ya shafi turka-turka akan shi wato sabon matatan mai wato na Aliko Dangote, wanda kuma an ji da bakin shi na magana kan cewa yana kira ga wato a hukumar samar da mai na ƙasa wato NNPC, in suna da ra'ayin za su yi wannan matata nashi, zo su siya wannan abu ya ishe shi. Kana tare da wannan ra'ayi nashi koko da zai gayyace ka matsayinka na Dr. Bature Abdulaziz a wani shawarar za ka ƙara mushi?
Eh, wato ina tare da wannan ra'ayin. Abin da yasa ka san Hausa suna cewa idan aisa ce take ɓata rawa, to bari ta fita. In ko ita take gyara rawa, to a zo a ƙara mata liki nan ta ji ƙarfin rawa. Misali, sa fitina kafin a wancan zama na daidaito, wanda suka sa fitina da cakulkuli da tarnaki da baibayi, aka yi musu ƙalubale, ko gwamnatin tarayya ko su, inda mai so ya shigo a sayar masa wani hannun jari. A gwamnatin tarayya 20% gare ta a cikin abin, amma Aliko Dangote yana cewa har yanzu 7% suka sa, domin wa'anda suke harkar man suka da bai harkar mai, waɗansu daga cikinsu sun fi sha'awar waccan kawowa, waccan safara, bakar safara da ake kawo mai daga waje, su sun fi ƙarfi da a waccan. To amma tun da ya ce in gwamnati za ta siya ba ma 20% ba, ta zo za a bata fiye da haka. In kuma 'yan ƙasa suna son za su sayi hannun jari, ai ɗan kasuwa ne ƙwararre, gogagge, tatacce. In na gan shi, ni shugaban 'yan kasuwar Najeriya, haka haka, to haka nake cire hulata in ce to in duk wanda ya ganka saranda yake. Saboda haka ina ganin wato a tun da ya wannan tayi, za ka ga mutane da gaske suke masu zuwa su siyo shi a waje, suna ganin kamar shi kaɗai ya ɗauke business, to su zo su sai hannun jari a business ɗin tare da su. In kuma gwamnatin tarayya ce take ganin ana yin abu a kamar ba ta samun wani haraji da take so ta samu, to ta shigo ta sai nata hannun na 20%. Shi kuma Dangote, in akwai harajin da ba a biya ba, sun ce ya sai da man jirgin ma, sai da waye bai biya harajinsa ba ko bai da lasin, to ku tuna da Najeriya yake gina, ku tuna Najeriya yake gina, ko ku tuna wannan abin da ya gina daga matatarsa kawai Najeriya za ta dinga samun biliyoyin naira ko biliyoyin dala a duk transaction ɗin da aka yi. Saboda haka ina tare da shi da ya ce, amma idan ba za a siya ba, to a zauna lafiya, gwamnati ta sassauta masa, shi kuma ya sassauta 'yan kasuwa, a ci gaba da yi don a kori turawan mulkin mallaka da suke a waje, suke tunkudo mai, suke kawo shi, yadda zai zama na cewar masana'antar tasa ba ta yi nasara ba. Sau uku ana sa lokaci za a buɗe, sai a ɗaga. Sau uku ana sa lokaci za a buɗe, sai a ɗaga. Haba, haba 'yan Najeriya, Najeriya ce fa. Da me za ku taimaka Najeriya? Da me tarihi zai faɗe ku bayan kun rasu, bayan kun mutu, ko kuma kuna da rai bayan kun ba aiki? Amma ya zama ta wata buƙatar ku ita ce za ta yi ta zame Sabotajin dukiyar ƙasa, su ta sabotajin ci gaban ƙasa, su ta sabotajin wanda suka sa jari a ƙasa. Shi yasa fa Turawa suke jin tsoron su shigo Najeriya su zuba jari saboda irin wannan, saboda sai wani mutane kawai su tada rigima, su tada fitina, kawai su ce su ba su yarda ba, ba za a yi kaza ba. Shi yasa ake jin tsoron shigowa Najeriya. Saboda haka ni dai ina goyon bayan abin da ya faɗa. Kawai dai ni abin da yake kiransa, gwamnati ki sassautawa Aliko Dangote, kai kuma Aliko Dangote ka sassautawa masu harkar mai. Abin da nake so da gwamnatin Najeriya, in dai baki cikin wannan takunkumi da ake sawa Dangote, da kai Dangote, in kai kake jawo takunkumin da ake sa ma, to ku biyu kowa cire takunkumi, ku bar 'yan kasuwar ƙasa, shugabannin Najeriya su mori arzikin wannan matata. Kai mai matata ka mori arzikin wannan matata, 'yan ƙasa masu harkar man fetur su mori wannan arziki. Mu da muke bin layin a cikin gidan mai, mu daina bin layi.
To dakta, duba da dogon shari da kai akan wannan turka-turka na sabon matatan wato shi Dangote, wanda an ga ƙarshen makon nan a ƙarƙashin jagorancin kakakin majalisar wakilai wato Dr. Tajuddin Abbas da tare da wasu 'yan majalisu sun je sun ziyarci wannan matata. Bayan dawowansu kuma sai aka ji sanarwa daga majalisa cewar za a wani kwamiti wanda zai ƙara bibiyan yanda wato shi wannan matata yake. Shin ya ka kalli wannan ra'ayi na majalisa, ko har yanzu dai ana dai sabata juya ne akan wannan al'amari?
Wato majalisa sun yi abin da ya kamata su, domin a ce mutane ne su koma gefe suna faɗa. Duk jama'a su kallon su ake, ba a je an tambaye su me yasa suke faɗa ba. In a jin wani abu ne da za a daidaita su, waɗanda su 'yan majalisa da suka je wannan matata sun riga sun gane cewar hankalinsu ya dawo jikinsu, sun riga sun gane cewar duk inda aka ce an wannan abu a duniya, in ba a goyi bayansa ba, to an yi babban hasara, kuma an shiga babban matsala. Kuma ci gaban da ake wa Najeriya fata, in dai za a dinga daƙile abu irin wannan, to ci gaban da ake so ba fa zai samu ba. Ba fa zai samu ba. Saboda haka a wannan kwamiti da aka nada, ku 'yan kwamiti, ina kiran ku, ku duba Allah kuma ku duba Najeriya. Ku kuma duba mutumin da ya sa kuɗinsa ya jawo abokan harkarsa suka gina irin wannan arziki. Ya kamata a duba su, a san da su, a duba su, a san da su. Ya zama na cewar a in kun dawo ku ba da report na Allah da Annabi, na kishin ƙasa, na kishin jama'ar ƙasa, na kishin mutumin da ya sa arzikinsa a cikin wannan. Na tabbata wannan kwamiti, duk mutumin da ya shiga masana'antar nan, wallahi tsoro ne ma zai kama shi saboda girman. To sai dai a dinga yawo da kai a abin hawa, amma da kafa dai ba za ka iya ba. Eh, kuma wannan bayanin da nake yi, wallahi Allah, ko Inyamuri ne yake da matatar, ko Bayarabe ne yake da matatar, wallahi wannan bayanin zan yi dan kare shi. Balle dan uwana, dan garinmu, na san mahaifinsa, na san mahaifiyarsa, ka gani? Kuma na san shi tun ni ma na matashi, shi ma yana matashi. Saboda haka a tilas ne ya zama na ku fito ku faɗi abin da kuke ganin watakila shi zai amfanar da jama'a, ba fitina ba, ba waɗansu da suke zuƙar abin ba. An zo ana neman hana su zuƙar dalar Najeriya da man Najeriya a cikin satarsa da suke yi. Shi ne suke ganin bari su watsa ƙasa a girkin wani dan ya raba, tunda ba za a ci nasu ba, nasa ma ba za a ci ba. To jama'a 'yan Najeriya, ku kiyaye da waɗannan. 'Yan Najeriya ne su, Turawa ne su da suka saba suna, ai ka san in ba dan bana so in ja dogon zance ba. Mafiyancin in baka manta ba, kusan shine dalilin, kusan shine inda kana sha'awa dan taɓo kaɗan daga cikin tarihin abu.
Eh, ƙofa buɗe yake, bismillah dakta. Eh, mu je dakta.
To, saboda haka lokacin da aka zo akwai Itsekiri da na manta sunan ɗaya ƙungiyar su mutanen ta kenan. Sai gwamnatin Najeriya ta ga kamfaninnikan mai na Turawa suna sata, bala'in sata. Shi Sani Abacha da ya zo sai ce wallahi bai yarda da wannan satan ba, ba za a yi ba, ba za a taɓa yi ba ina lokacinsa. Sai aka zauna, da aka zauna taro, Da wayannan ƙabilu, Shakiri da na mance sunan ɗaya amma zan tuno. Saboda haka da aka zauna taro, shugabannin wayannan da shugabannin da sarakunan wayannan sarakunan wayannan, waɗansu sarakunan da shugabannin sai goyi bayan gwamnatin tarayya, gaskiya satar da ake yi ya kamata a daƙile ta, a takaita ta. Sai wani ɓangaren kuma ya ce su wallahi ba su yarda ba, yanda ake ɗiban mai haka kawai za a ɗiba man nan. Sai faɗa ya kaure, sai jayayya. Alhaji, wai akan waɗanda suka goyi bayan gwamnati, sun goyi bayan gwamnati. Wallahi kafin kwana 3 bayan gaba ɗaya su tara da man shugabannin wurin da sarakunan gurin na gargajiya manya-manyan su tara, wallahi wancan na ɓangaren da ba sa so a daidaita zancen man fetur, su suka kashe su. Abin da ya sa a kashe sun nan shi fa ya jawo maganar Sarawiwa da kake jin maganar wani wa shi Sarawiwa shi ya yi jagorancin a kashe wayannan mutane 'yan Najeriya saboda sun goyi bayan gwamnati a daina satan mai haka, abin ya isa. To saboda haka turawan waje da aka hana su saci mai da kuma abokan sata su na Najeriya su suka kunna wuta rigimar nan sai da ta biyo Sani Abacha har Bila ta ɗauki ransa. Saboda haka a yanzu ma wayancan mutane su ne dai suna nan, 'yan Najeriya masu wannan sata suna nan, da kuma wayancan turawa da abokan haɗin gwiwa su. Saboda haka da Allah ya duk ɗan Najeriya ya yi addu'a da fata na gari akan wannan daidaito masana'antar Dangote ta hau aiki ka'in da na'in. Gwamnati ta sassauta masa kuma ya sassauta 'yan kasuwa. A ci gaba da harka, muna jin daɗi, muna moro, ƙasarmu tana moruwa, mutanenmu suna arziki. In shiga aikin gona ko kuwa kana da ɗan ƙarin bayani?
Eh dakta, dama wannan shine kusan wato magana da kai na cewa zaka taɓa maganan wato matatar Dangote, wanda kuma ka yi bayani filla-filla, al'ummar ƙasa da duniya duka sun ji ka kuma wato sun amfana. Lalle za mu so shi ma ɓangaren gonan nan a shiga domin wato a ƙare mana filla-filla a kansa. Muna jin ka, dakta.
Yawa. A kuma game da aikin gona, akwai ƙungiyoyi na duniya kullum za ka ji sun ce Najeriya za ta yi yunwa, Najeriya za ta yi waye, Najeriya za mai tamowa miliyan 10 kullum ka ji sun ƙirƙiri banza suna ta ɗorawa kan Najeriya. To ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne. Najeriya ba abinci ne ba mu da shi ba har gobe. Yusuf, kana da miliyan 2 ko 3?
Na'am.
In kana da ita ka zo kasuwa Dawanau. In Allah ya yarda a kwana ɗaya za ta ƙare, akwai abinci.
Gaba ɗaya.
Abin saye ne yake wa mutane. Eh, akwai ai abin saye ne yake wa mutane nauyi, yake musu matsala, yake musu a rashin daɗi. Amma ba abinci ne ba. Ka kwanan nan shugaban ƙasa ya ɗauke cewar a kawo yansu kayayyaki ko? To ko ya kawo yanda dala sama haka, yadda dala ta tashi sama haka, ko an kawo, za ka ji dai har yanzu shinkafa da kake so ka ji ta da 40,000, ba fata nake ba. Wallahi sai ta dai a 70,000.
Na'am, to amma dakta, a daidai wannan gaba me mafita?
ne shugaba Da gwamnatin aikin gona. Wato muna da ruwan sama, muna da filin noma, muna da manoma, kuma ana noman. Kada su doge su ce dan local government kaman 10 tana cikin yaƙi, kada su ce ba za a iya ci da Najeriya ba. Amerika kada da take takama, ai jiha ba ta fi uku ko huɗu ba take ciyar da Amerika. Saboda haka mu ma a nan in an ba aikin gona ƙarfi sosai, an kuma ɗauki minista mai kishin aikin gona kuma wanda ya san aikin gonar, wallahi tallahi duk wani abincin da ake cewa abinci ma zai iya sakowa in dai aka yi aikin gonar yadda ya kamata a yi, abinci zai iya sakowa sosai a kuma same shi da sauƙi. To matsalar da ake samu, mai girma minista, ba zagin ka nake ba ko ba bakan magana nake baka, shawara nake baka. Wata ni ban san me yasa ba, a kaga an yi noman rani. Noman ranin nan da aka yi, ana cewa za a raba taki wajen manoma. Noman ranin nan ba a raba taki wajen manoma ba har yanzu ba. Yanzu rani muke ciki ko damuna? Damuna.
A wani wajen ma yanzu an shiga tsakiyar damuna. Shi kansa na damuna an ce an bayar, amma har yanzu bai shigo hannun gwamnatocin jihohi ba, balle shiga hannun manoma ko ƙungiyoyin manoma. To irin wannan delay waɗansu ne suke sabotaging ƙasarmu Najeriya. A taƙaice, kar a bar abu ya tafi yadda ya kamata ya tafi, kar a bar abu ya ma 'yan hana ruwa gudu dai abin da nake nufi. 'Yan hana ruwa gudun nan lalle ne ya kamata mai girma gwamna, a mai girma shugaban kasa, a buɗe. In kai ne mai shugaban kasa, to ka canja taku. In kuma abokan taya aiki ne suke maka daƙile, a cire su a sa wasu wanda za su zama sun tafiya da abin. In kuma za su ji gargaɗi da wa'azi, to ai dama su muke so, shi sa muka zaɓe su su zama ministoci. Ya kamata a ce aikin gona, ko mu a nan yanzu wata gonar in kana neman ragon kan ya shiga wata gonar ba za a gan shi ba, ya shiga cikin hatsi ya bata. Ya ba ko kuma banka har yanzu taki ba su shi ba. Kuma har yanzu taki, in ka ji kuɗin taki sai ka yi salati. Har yanzu in ka ji kuɗin taki sai ka yi salati. Ina tsammanin ko 40 ko 45 ne ko 44 ne. Kwanan nan ma na siya. Ina a matsayina na manomi. Saboda haka muna kira ga minista, lalle ne wannan karan idan aka samu feluwa na aikin gona, to za mu ɗora laifin a kanka, domin ni manomi ɗan kasuwa ne ni, kuma patriotic elders ne ni. Lalle za mu fito mu bayani, mu ɗora laifi a kanka. Idan kuma akwai dalilin da ya sa kai da kanka daga can sama shi ya harɗe ka, ya zama baka raba kayan aikin gona da wuri ba, to in muka ji wannan dalili, in wanda za a gamsu ne za a gamsu, in wanda za a ba da shawara ne za a ba da shawara, ka sake irin wannan. A kawo taki, a kawo kayan aikin gona, a kawo taraktoci, a kawo, a kula da ƙananan manoma, su suka fi yawa, a kula da manyan manoma irin wanda yake noman yake, ba kawai sai dai ya je wa minista ƙarya ce ni manomi ne, ƙarya yake. Rabo in za a raba kuɗin nan irin na wanda aka raba, irin na raba kayan aikin taki da me, idan gwamnati tana kai manomi ya ka ɗauki bashi, manomi a tabbatar an bi ta kan hanyar ƙungiyar manoma. Shugaban manoma ya tabbatar duk wanda ya ce ƙungiya ta wuce masa gaba ya karɓi bashi, to lalle dafe wani abu nasa ya kafin ƙungiya ta tsaya masa a karɓa, domin an karɓa a biya, in ba a biya ba shine abin yake cijewa. To mu yanzu ga halin da muke ciki, gwamnati ki fitar da komai, hakan ba a yi latti ba, hakan ba a yi latti ba, dan mutane da muke kuka da yunwa da wahala, in abinci samu ya ɗan yi sauƙi, geron nan ya zama buhunsa ya yi ƙas, masaran nan ya yi ƙas, ka gani su doya su rogon nan duk gaba ɗaya kan yan kudu su ce nawa kawai nake faɗa. Saboda haka zai yi ƙas. To in gwamnati ba ta yi wannan ba, kuma ba a tsara shi wajen yi ba, gwamnati sau da yawa za ta ba da biliyoyin abu, amma abun bai kai inda take so ya kai ba, waɗansu sun yi matashin kai da shi, ko kuma a'a sun sa shi a aljihunsu na ajiya na banki. Saboda haka mu manoma a yanzu mune wa Allah godiya, mune wa wannan gwamnati ta Tinubu godiya, domin mun ga mutum ne mai himma da ƙwazo, mai ƙoƙarin yayi, amma dambu ne ya mai yawa. An ce dambu in ya yawa baya jin mai.
Eh, baya jin mai.
Najeriya ita ta ma fi dambun. A Najeriya ita ta fi ma dambun. Saboda haka kuma president by president muna
To masu kallon mu, wato dai har yanzu muna kasancewa ne tare da ku da wato Dr. Bature Abdulaziz a yayin da muke tattauna da shi akan halin da ƙasa take ciki. Wato mun tattauna akan wato shirin da wasu ƙungiyoyi suke ko matasa na zanga-zanga, sannan muka shigo akan matsin tattalin arziki, sai kuma turka-turkan da ta bullo wato akan sabuwar matatan Dangote. Dakta, muna tare da kai.
In yanayi ya tifke.
Dakta, muna tare da kai.
Ne ba wannan kuncin. Kuna ji na?
Eh, muna jin ka, dakta. Muna jin ka, dakta.
To yawa.
Wannan kuncin da kuke ji ana yi, kunci ne wanda yake wallahi Allah, in gwamnati za ta nemi shawarwarin da ya kamata ta samu wajen wanda za su ba da shawarwarin, wallahi Allah wannan kuncin za ka ji sai labari, ba zai fita gaba ɗaya ba. Ba zai fita gaba ɗaya ba. Takaice man Dangote ma ya sauƙi, gwamnati ke rage wani daga cikin subsidy, ki rage wani, dan dai mu 'yan Najeriya mu ji daɗi. Ai mun
Dakta, muna tare da kai.
A watakila shi ma ya faɗa da bakinsa, ya ce ya san 'yan Najeriya suna shan wahala. Ba taƙaice dai, wannan shine kaɗan daga bayanin da zan yi akan aikin gona, dan ni manomi ne. A tun irin 1990 wani abu na je Germany na siyo combine harvester na yankan shinkafa. Na sai Massey Ferguson biyu da kayan aikin gona, kuma muka ɗebi katafila da taraktoci da wane ne ne suka je filayen mu gaba ɗaya, sai da suka mayar da shi kowace irin trailer za ta shiga ta ɗauka ta fita, kuma muka mai da shi a blocks blocks, layi layi, tun a lokaci irin na da. To a taƙaice wallahi lokacin Buharin nan ne ma muka dawo, amma da gudu ma muka yi daga aikin gona. Amma alhamdulillah yanzu mun dawo, kuma ina tabbatar maka da idan ba dan wannan muke, idan ba dan a program muke ba, da na turo ma kaga kaɗan daga irin yanayin gonakinmu dan masu kallo zan ba ɗa nake da baki ba, da gaske nake yi. Muna kira lallai ne a bi hanyar da zai zama a jama'an Najeriya sun samu sassauci. Kuma ina maimaitawa, matasa, gobe taku ce, jibi taku ce. Duk wanda ya shekara 60 ko 70 akan hanya yake fa, ya kusa tafiya. Mu ɗin da kuke jin da gani akan hanya muke, sai abin da Allah ya yi. Saboda haka kar ku yamutsa ƙasa da gangan, kuma ku zo kuna zargin mutane. In ta yamutse ba za a iya gyara ta ba. Kana gani fa kwana-kwanan nan an yi sa'a wata mace da bata sa hijabi ba a Iran aka yi mata hukunci. To Turawan duniya su kuma haushin Iran da su saboda matan nan guda ɗaya. Kaga sai da aka kusa kare gwamnati, saboda Turawan duniya suna dabi haka. Kuma Iraki kawai fa saboda wai an yi zanga-zanga, Saddam Hussein ya je ya jefa yan zanga-zanga bam ne ko ya sa musu gas, mutum 40 ya mutu. Suka ce to suka juya Iraki, suna son dama su rushe ta, suka yi amfani da wannan suka laɓe akan mutum 40, aka mutum wajen miliyan 2 ko 3. Kuma kaga Iraki ta wargaje, ta rushe, ƙasa mai tarihi, addinin Musulunci mai tarihi a addinai ma, mai tarihi a ainihin shugabanninta da aka yi tsayayyu, ta rushe. Kuma manta zaɓen nan da mutanen Ayatollah suka faɗi, Turawa ne suka yi
To dakta, ana nuna mana lokaci yayi. A ƙarshe me ya kiranka ga al'ummar Najeriya daidai wannan lokaci?
To bari, na riga na tauna baki, bari in haɗiye.
To.
Saboda haka Turawa ne ainihin wannan gwamnati da take kai ya za su yi, tun da ta matsa wa 'yar gidansu Isra'ila, ya za su yi su ga sun kau da wannan gwamnati. Kaga ba kwana-kwanan nan haka aka yi saboda buƙatar su ita Isra'ila ta yi abin duk da take so, ba mu wanda zai hana ta, ba mu ce mata dan me. Ita da take taimakawa, kaga an cire masu taimakawa. To me zaka ce mu?
To dakta, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bamu, da fatan za a huta lafiya. To masu kallon mu duba da yanayin lokaci, anan zamu jalin zamun shirin namu na siyasar mu a yau. A madadin hukumar gona ta Kaftan TV su ɗauke nauyi, sai kuma inda suka sada mu da ku duka, a madadin su ni Yusuf Shehu na jagoran shirin ayyuka nake cewa a huta lafiya.